أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah.
An ce ina shekara 8 haka zuwa 10 already ni na haddace Qur'ani.
Ya salam, masha Allah.
Ban dai kai 10 ba tabbas, yaƙinan ban kai 10. Ina jin abun da zan iya cewa na fara ganewa, na fara yi shine lokacin da muke tilawa. Wannan shi kuma already daman bayan hadda ne, tunda kullum izu 10 muke yi.
Ya salam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, musamman waɗanda ke sauraron mu a tashan mu ta YouTube channel wanda ake kallon mu a AD Plus Hausa, da kuma waɗanda ke bibiyan mu a manhajojin sauraron sauti irin su Apple da Spotify, da kuma waɗanda ke kallon mu game da bibiyan mu a dandali ko in ce shafukan sada zumunta irin ta YouTube ɗin da Facebook da Instagram, Twitter, TikTok, Telegram da dai sauran waɗannan dandali, da kuma waɗanda ke kallon mu a tasha ta Africa TV 3 da kuma sauraron mu a Salam Africa Radio a mita 104.7 zangon FM. Muna muku lale marhabin, barkanku da kasancewa da mu a shirinku na Alaramma Podcast. Kamar da ka sani, wannan shiri mai albarka yakan shigo da manya-manya kuma makaranta Alƙur'ani bayin Allah waɗanda suka ƙara rayuwansu kuma suke kan tafiyar da rayuwansu a halin da suke ciki a yanzu ko suka tsinci kansu wurin karanta Ƙur'ani da hidimta masa da kuma abin da ya kama da haka.
Allah muke roƙo ya datar da mu duniya da lahira da mu da waɗannan baƙi namu. Babban baƙonmu na yau ba kowa ba ne face makaranci kuma limami, Alaramma Abdulhadi Sheikh Barnoma, wanda ya shahara da Abu Jinan. Arama, barka da shigowa shirin Alaramma Podcast.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arama, barka da zuwa.
Barkanmu.
Kamar yadda bayani ya gabata a shirin Alaramma Podcast, ina ga ba tare da ɓata lokaci ba, ya kamata mu tsunduma mu fara da abin da ya shafi tarihin rayuwa. Wane ne Abu Jinan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأعظم المرسلين سيد الأولين والآخرين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sunana cikakke Abdulhadi Sheikh Barnoma, wanda aka fi sani da Abu Jinan.
Na'am.
An haife ni a garin Kano. Daga nan kuma na fara rayuwata a garin Kano ɗin ina ɗan ƙarami. Muka koma garin Lagos tare da mahaifiyata. A lokacin kakata tana Lagos a zaune.
Na'am.
Muka ɗan yi wani lokaci a Lagos, sannan muka wuce Maiduguri. A Maiduguri ma muka ɗan yi wani lokaci. Yarinta ta sa ba zan iya faɗan bitahdid ga lokacin ba.
Na'am.
Sannan tun ina ɗan shekara 2 haka, tun kafin na iya magana sosai, ni ban wuce ta irin rayuwar da sauran yara suka saba da shi na gari, wanda mutum zai fita ya je wasanni irin wanda sauran mutane suke yi ba.
Na'am.
Kasancewar mun tashi a gidan almajirai, babban abun da muke kallo shine mahaifinmu, Sheikh Barnoma. Kuma irin rayuwarsa ita ce wadda muke yi, don ba mu ma san wani rayuwa ba bayan wannan. Saboda haka rayuwar gaba ɗaya dai tana nufin daga makaranta ne zuwa makaranta. Duk wani abun da ba wannan ba, to abu ne kawai wanda irin yaro zai gudu ya je ya yi wanda ba a sani ba.
Ya salam.
Kuma ya san ba a yarda mishi ba. To, in aka ce wane ne Abdulhadi, to Abdulhadi dai shine almajiri ɗan almajirai ko kuma gardi ɗan gardawa. Wanda ba mu san komai ba sai karatun Ƙur'ani da kuma abun da ya shafi ilmai na Arabiyya. Duk abun da ba wannan ba, to ba daga gida muka same shi ba. Wannan shine ɗan abun da zan ce a kan Abdulhadi.
Na'am. To aramma, ya batun iyali kuma?
Alhamdulillah, ina da iyali. Ina da mata biyu.
Ya salam, masha Allah.
Ina da zuriya ta yara su guda uku.
Masha Allah.
So wannan shine abun da ya shafi iyali a taƙaice. Insha Allah. Ina da Jinan, Ina da Raihan, ina da Afaf.
Ya salam, masha Allah.
Mata biyu, namiji ɗaya kenan.
To Allah Ubangiji ya sa musu albarka.
Amin.
Ta yiwu dai ina ga kafin in tsunduma karatun Ƙur'ani, ma'ana mu shiga zangon abin da ya shafi rayuwar Ƙur'ani, ina ga za mu so mu ji Arama ya ɗan karanta mana wasu ‘yan ayoyi guda biyu sabida mu ƙara samun nishaɗi da natsuwa ƙwarai da gaske, sabida kusan abin da ina ga ya kamata a ce mun ɗan yi ratse da shi kenan.
To, masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah. To alhamdulillah. Aramma, Allah Ubangiji ya saka da alheri ya kuma kai mu aljanna da ni da masu sauraron mu gabaki ɗaya da waɗanda ke bibiyan wannan shiri na Alaramma Podcast, ya sa yana ɗaya daga cikin sila na shiga mu aljanna bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma aramma, ina ga na san diba da tarihin da ka ɗauko ka fara da shi, an fito daga gidan almajirta, ma'ana malam ya yi almajiranci, sannan kuma har da wasu sunaye ko mustalahat da ake amfani da su a irin karatun tsangaya, gardi da abin da ya kama da haka. Amma aramma, sai na ji karatun kuma na zaci zan ji karatu irin na wancan ababen. Hakan ya sa nike ga to menene tarihin karatu kenan?
To, abun da yake faruwa shine daga cikin fitintunu na zamani,
Na'am.
daga cikin mafi girman musiba shine musiba da ta taɓa ɓangaren Alƙur'ani da yanda ake koyar da shi da su kansu malaman.
Ya salam.
Wato shi almajiranci Babu ta inda ya haɗa alaƙa da bara. Ba kuma ta inda ya haɗa alaƙa da wulaƙanci.
Ballantana a samu ƙasƙanci kenan.
Babu ta inda ya haɗa. Saɓanin yadda wasu ɓata gari na Alƙur'ani suka shigo cikin zurriya ta makaranta Ƙur'ani, suka sa yanzu in aka ce da mutum almajiri sai ma'anar wulaƙanci ko ƙasƙanci ta fara zuwa zuciyar mutum.
Ya Allah, ya zubillah.
Alhamdulillah, ni ina cikin misalai da za su tabbatar wa da mutum cewa almajiranci ba shi da alaƙa da irin rayuwar da almajirai na yanzu suke yi a tituna da kuma su kansu wasu masu danganta kansu da almajiranci.
Na'am.
Domin duk inda zan yi alfahari a rayuwa, zan yi alfahari da cewa ni almajiri ne kuma ɗan almajiri.
Ya salam, ya salam.
Amma kuma ban taɓa sanin menene ƙasƙanci ba ko wulaƙanci ko bara misali. Bara irin ta wulaƙanci. Kai kowace iri ma mu ba mu san ta ba. Kuma ban san mutum dubu nawa ne suka fita daga cikin gidanmu, sun zo ba komai a kansu suka fita da hadda Ƙur'ani.
Ya salam.
Ɗaya daga cikinsu bai san bara ba, kuma bai san ƙasƙanci ba. In fact, yanzu da za ka haɗu da shi a hanya, ba za ka ga wata alama da take nuna ya ma yi irin wannan karatun ba, in dai ba wata sifa ce ta Alƙur'ani ta bayyana maka a gare shi ba. Saboda haka, shi duk wani abu mara kyau a dunƙule wanda ya shigo cikin abun da ya shafi Alƙur'ani ko koyar da shi kuma, to wani abu ne baƙo, ba asali ba ne shi a cikin Alƙur'ani. Ba shi da asali a cikin Ƙur'ani ko hanyar koyar da shi ko malaman ba shi da alaƙa da shi. Kuma sannan abun da ya shafi karatu na,
Na'am.
Shi ma asalin karatun ai mai kyau ne. Zuwa aka yi aka ɓata shi. Duk karatun da aka ji ba mai kyau ba, kamata ya a ce wannan baya cikin tsarin almajirci. Wani abu ne mara kyau baƙo wasu mutane suka shigo da shi wanda suka ɓata Alƙur'ani, suka ɓata malaman Alƙur'ani, suka ɓata duk wani abu da yake da alaƙa da Alƙur'ani.
Ya salam.
Baƙi ne, abun da suka zo da shi ma baƙo ne. Duk wannan yana daga cikin mafi munin bid'a da aka zo da ita a duk duniya ma gaba ɗaya. Alƙur'ani mai kyau ne, ya zo daga Annabin Rahma, daga al'arshi, daga annabi zuwa Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallama. Haka sahabbai suka zo da shi, haka aka naƙalto shi. Babban misali shi mahaifin nawa, cikin abun nan rahmar Allah da falalarsa, yanzu yana raye.
Ƙwarai da gaske.
Da shi da abokansa gaba ɗaya irin su Khalifa Ishaq Rabi'u, ba wanda ya san karatu ba da tajwidi ba.
Ƙwarai.
Saboda haka wannan shine asalin karatun Ƙur'ani, shine asalin almajirci. Duk abun da ba wannan ba wani abu ne da ya shigo ciki wanda ba shi da asali, wanda kuma ya kamata mutane su san cewa wannan duk abun da ba wannan ba, ba almajirci ba ne. Sai a tambayi mutum daga ina ya zo da shi.
Kusan, arama da ka taɓo mahaifi, kaman ina da tambayan da ya kamata mu ji amsanta. Menene alaƙanka da sunan Barnoman nan? Kuma ka kira mahaifi da wannan suna.
Yanzu kaman kai ne, in ce me alaƙarka da Usman?
Ya salam.
Ai kai ne ai. Ba kai ba ne? Ni ɗin ni ne Barnoma ai.
Na yadda sunan ita kalman Barnoma.
Ok, kalman Barnoma.
Eh, ƙwarai da gaske. Saboda an haife ka Kano, ka taso Kano, ka ɗan, na'am.
Na fahimta. Wato shi kalman Borno ma, yaren abun nan ne, Borno, wanda yake nufin sarki. Shi asali kakanmu sarki ne a Borno.
Ya salam, ya salam, masha Allah.
Wato da sarautan ta zo kan shi, sai zuhudu da kuma ilmi Sai ya sa ya guji abu.
Ya salam.
Dalilin wannan ne ma ya gudu daga Borno ɗin saboda baya son ya zama sarki, kuma sarauta ta kama shi inda ya zauna. Don haka ya gudawa sarautan.
Ya salam.
Ya taho garin Bauchi. Shi kuma yana zuwa garin Bauchi, shi ma garin Bauchi garin ɗan uwansa ne. Ɗan uwansa wanda yake a garin Misau, Bauchi ɗin. Ya je ya sauka a nan wurin. To daman malamai ne kuma masarauta. Don haka ya gudawa wancan sarautar, sarautar sai ta ƙara biyo shi nan.
Sai ta ƙara biyo shi ƙwarai da gaske, aka hau kan shi kenan.
Saboda wancan ɗin shi kuma da ya rasu shi ma a nan shi ma shi ya kamata ya karɓi sarauta.
Ya salam. Ya salam. A naɗa ƙwarai da gaske.
To nan ɗin ma ya ga ba zai yiwu ba. Ya sake gudu, shi ne ya zo Kafin ya zo Kano sai da ya je Gumel, Jigawa.
Kano kenan. Jigawa.
Ya zauna a can. Shi ma dai aka naɗa mishi wannan girma ɗin, aka ba shi girma, ya zamto yana da matsayi a sarauta, sai ya sake guduwa.
Ya Allah, ya salam.
To sai ya dawo Kano. To daga nan Kano ɗin, shi ma aka nemi, masarauta ta nemi da Allah ya shiga cikin malaman da za su koya addinin Musulunci. Don haka ya sake komawa Gumel ɗin. To a haka dai rayuwar kakan namu ta ƙare.
Ya Allah.
Don haka shi asalin abun kamar yadda na faɗa ɗan Borno ne. Kuma in aka gaba ma barin Borno za a yi, za ka ga amma dai ba buƙata a je can wurin.
Ya salam.
So wannan shine asalin Borno ma.
To yayi. To aramma, ya ka fara karatunka? Muka kalli rayuwar Alƙur'ani. Na'am.
To shi karatu ba mu muke fara shi ba, shi yake fara mu.
Ya salam.
Saɓanin amsar da ba za ka taɓa jin wani ya faɗa ba, ban ji wasu sun faɗa ba a baya.
Ƙwarai da gaske.
Mu karatu ne yake fara mu. Don duk abun da muka sani a rayuwarmu, karatun ne ya yi shi.
Ya salam.
To shi ya yi mu kenan karatu.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka a kan shi kawai muka taso muka gan mu. So ba za ka ce ga lokacin da ka fara ba. Kawai za ka ganka kana yi ne. Saɓanin wasu da za a ce an ɗauke ka an kai ka makaranta kana ɗan shekara kaza. Ka yi shekara kaza a makarantar ka bari da sauran. Saboda haka kawai mu mun ga muna karatu.
Ya salam.
Saboda haka dangane da yaushe ka fara karatu, amsan kawai mu mun ga muna karatu.
To jani mu je arama, don na ƙosa in ji tarihin karatun ne karan kanshi. Ka taso cikinsa kaman karatun yadda ka ambata shi ya yi ku, kuma mutum kawai ya wayi gari ne ya gan shi a ciki har zuwa halin da ake ciki. To a karan kanka daga shekaran da ka gane cewa kai yanzu ɗalibi ne, kuma ko shekaran da za ka iya komawa, ƙila ka san dai kai ɗalibi ne amma ba ka iya tuna me yake faruwa misali, amma ka san kana karatu. Ya rayuwan Ƙur'anin ka, ko ya ka fara shi karatun naka har zuwa lokacin da shekarun suka zo, wayo ya zo da abin da ya kama da haka?
To abun da zan iya cewa shi ne, an ce ina shekara 8 haka zuwa 10, already ni na haddace Ƙur'ani.
Ya salam, masha Allah.
Ban dai kai 10 ba tabbas, yaƙinan ban kai 10 ba. Ina jin abun da zan iya cewa na fara ganewa, na fara yi shine lokacin da muke tilawa. Wannan shi kuma already daman bayan hadda ne, tunda kullum izu 10 muke yi.
Ya salam.
Zaman bayan magariba zuwa isha. Tsakanin gwanaye da suke zuwa gida. To a wannan lokaci ne zan ce ni astaghfirullah, in zan amsa abun nan yadda ya kamata ko? Ni ban san akwai wata rayuwa bayan Ƙur'ani ba.
Ya salam.
Shine abun da ya kamata in ce. Wanda za a fahimta. Ni na ɗauka Ƙur'ani kawai shine rayuwa. Ni shi kaɗai na ga ana yi sai karatun ilimin addinin Musulunci. So shi kaɗai na iya. So tambayan yaya shiga ka ilimi da sauransu da sauransu.
Har yanzu da muke magana da kai baƙo ne a wurina.
Ya salam.
Ka fahimta? Kuma ba mu taɓa rabuwa da shi, ni dai ban taɓa rabuwa da shi na minti ɗaya ba har yau.
Ya salam.
Sannan maganin yaushe ka fara fahimtar cewa ka zama ɗalibin addinin Musulunci, har yanzu mu ba mu fara fahimtar wannan ba. Saboda mai gidan yana nan. Sannan yadda muka gan shi yana rayuwa, shi har yanzu bai sa kanshi, shi zatin kansa bai sa kanshi cikin ɗalibai ba.
Ya salam.
Marhalar ƙasa da haka yake sa kanshi. Mu kuma ya fi kakanmu a ilimi.
A matsayinku na 'ya'ya idan kuka yi muƙarana da
Da shi musamman ni. Ni ne ƙaramin namiji a 'ya'yan shi.
Ya salam.
Ni ina ganin mutum biyu ne suka rage sai ni ne na ƙarshe. Na ukun ƙarshe kenan ko. To idan shi yanzu bai yarda ya sa kanshi cikin ɗaliban ilimi ba, ni me zan sa kaina? So da gaske ni ba akwai tambayoyin da in na ga ana wa mutane a TV haka da sauransu, mutum yana amsawa da confidence da ƙarfin gwiwa da waye, sai bani tausayi.
Ya salam. Amma duk da haka aramma, sabida darasi a rayuwa misali, zan iya tambaya kaman haka. Shin karatun haddanka ko karatun Ƙur'ani, in fara karatun Ƙur'ani shi kan shi kafin in dawo hadda daban. Karatun Alƙur'anin shin a allo ne ka yi shi ko wani tsari ya kai karatun misali?
To.
Tunda ka haddace Ƙur'ani a ƙasa da shekara 10 zuwa 10. Ya kai kenan?
Yauwa, galibi a wurin tilawa muke haddace Ƙur'ani. Wanda za mu ji mutane suna yi. Nan ne wurin wasanmu, yanda mutum zai je wurin wasa da sauransu da waye, duk inda za ka je Ƙur'ani ake yi.
Kina taƙaice dai tsangaya ce gidan makaranta da abin da ya kama da haka koko dan ban ji ka ambaci hakan ba.
Eh, wato ya fi tsangaya.
Ya salam.
Sai dai a ce akwai tsangaya a cikin gidan. Akwai kuma ma'ahid na ilmai daban-daban. Wato kaman jami'a ce, akwai kulliyoyi a cikinta.
Akwai ɓangarori daban-daban na ilimi.
Yauwa, akwai ɓangarori na ilimi To mu muna abun nan ban wuce za ka ce a cikin Ƙur'ani kake ta yawo.
Ya salam.
So kawai shi kake ji. So haddan da ya zo, abun da zan ce shine na yi rubutu. Ƙwarai kuwa ni yanzu ban san Ƙur'ani nawa na rubuta ba.
Ya salam.
A ban san adadin su ba. Wance gashi nan na abu don da ina rubuta in bayar. So shi kuma sai Allah ya sa ba. Abun da ya sa yake taimakon mu. Duk abun da kai sai babanmu ya maka kyauta.
Ya salam.
Me kake so a baka? To ni kuma ina cikin waɗanda Allah bai sa kamar yadda kake gani na dai daga magana za ka gani. Ni ban cika son fitina ba tun ina yaro.
Ya salam.
To galibi ina gida, galibi ina tare da shi, ina kusa da shi galibi. Har yau kuma haka ne. Saboda haka in za ka yi masa abun da yake so sau 1000, zai maka kyauta sau 1000 a rana.
Ya salam.
Saboda haka lokacin da za ka yi karatuttuka ma duk ba za ka sani ba. Mu ba mu ɗauke shi sunansa karatu ba, ba don irin wannan lokacin da ya zo za a tattauna da kai A mun ɗauka shi ne rayuwa.
Ƙwarai da gaske. Ya salam.
To haka muka, saboda haka maganar rubutu kan mun rubuta Ƙur'ani a allo ban san sau nawa ba. Ka rubuta shi a allo daga farko zuwa ƙarshe. Normally za ka fara da kana rubuta 'yan kalmomi, sai ka fara rubuta ayoyi a allon, sai ka fara rubuta surori ƙanana, sai kuma ka fara, sai da muka koma ni dai ina rubuta izu 3 a allo ɗaya.
Ya salam. Masha Allah.
To ka gani?
To arama kenan idan na tsallaka maganan yanda aka yi hadda kusan kamar agwama suke kenan. Saboda kamar in na fahimci yadda abin Ya kamata kusan an taso ne a haka. Amma duk da haka ina son dai har ila yau, sabida darasi ƙwarai da gaske da ke ciki, sabida na san zai yi wahala a samu wanda ƙila a haka ya taso ko ya ɗauki rayuwan tun daga shekarun da aka haddace Ƙur'ani har zuwa yau. Wanda in na fahimta zai yi wahala a raba karatu daban, hadda daban, saboda duk inda aka taso sauraron karatu ake yi kuma an ɗauka shi ne karatun. Amma duk da haka da ka tashi hadda, ka haddace a shekara 10. Shin daga wannan lokacin kuma akwai wani tsari ne ko wata rayuwa taka misali a matsayinka na mahaddaci, ko an ci gaba da, duk da ka ambaci alamanka da tsangaya, kuma ji ka ambaci irin su tukuri, su kaza kaza da wasu mustalahat duka, wanda kuma kana nasabta wannan ɗinka da gardi.
Wato galibi, wato galibi, in za mu ba da irin wannan amsar, sai dai mu ce ga yanda wani zai haddace.
Ya salam.
Ba ga yanda mu za mu haddace ba. Mu, kamar ni, yanda na faɗa ɗin nan shine hanyar haddanmu.
Ya salam.
Sai dai ka ce amma idan mutum yana son zai haddace, sai ka iya gaya mishi hanyoyin da zai iya bi ya haddace. Wannan a matsayinka na kamar malami kenan, wanda ya haddatar da mutane da yawa a Alƙur'ani.
Ya salam.
Saboda haka hanyoyin wa'annan in bayanin su za a yi su ma suna da yawa. To amma dai wannan kuma ba zai zama bayanin akan kaina ba. Ni kam akan yanda na haddace ni na faɗi nawa. Yawwa, daga jin karatun da nake yau da kullum, abu na farko, abu na biyu sai kuma rubutawa ɗin, abu na uku sai kuma tilawar shi.
To ai duk da haka, wannan gaban saboda na kamar tana da sarƙaƙiya. Saurare da rayuwa a inda ake yin sa, aka haddace, ya aka yi to kai wurin rubutu? Saboda galibi za ka ga rayuwar Alƙur'anin ana farawa ne ana rubutawan ana haddacewa. So amma sai na ji naka akasi saboda akwai abin al'ajabi ƙwarai da gaske.
Wato abin da yake faruwa,
Na.
shi ji, idan zan yi abun nan ɗin da harshen zamani, daga lokacin da mutum ya taso yana jin karatun Ƙur'ani, in dai yana ji kullum, to in Allah ya yarda shekara 5 ya haddace Ƙur'ani gaba ɗaya, sai dai ba zai iya tartibinsa ba.
Ya salam, ya salam.
Saboda haka duk inda yake buƙatan zai haddace, zai ji ya saba da wurin. Sai dai a ce mishi to shi bai san Baƙara ne sama, Nasi Ƙasa ba.
ƙasa.
To yanzu za a ce mishi daga Nasi sai Falak sai Ikhlas. Wannan tartibin shine abun da muke yake abun nan. Shi yasa in mutum ya tashi a cikin gidan Ƙur'ani, in aka ce yara sun haddace Ƙur'ani suna shekara 7, sai a dinga mamaki.
Ƙwarai da gaske. Ya salam.
Ba su sani ba ne. Yanzu ɗan mutum in ya tashi ya ji iyayen shi suna Turanci, ba za ka ga tashi kawai yana Turanci ba?
Ƙwarai da gaske, kuma ba wanda ya koya mishi.
Bature da sauransu da to don menene Ƙur'ani shi ba zai yi haka ba?
Ya salam.
Kuma wannan shi wancan yare ma an ce yare ne abu mai wahala, wannan kuma an ce wa laqad yassarna al-Qur'ana lidhikri.
Ya salam, ya salam. To Allah ya saka da alheri. Duk da haka tambayoyin za su ta zama mun da ni da masu sauraron mu misali masu sarƙaƙiya wurin lalubo amsa. Amma ina ƙoƙarin hakaito to wanda ya taso haka da karatu a haka har zuwa wannan matakin, banda kallon gida, zatin mutum shi a karan kanshi shakhsiyan shi ta narke ta zama haka. Ya aka gwama da karatun zamani da kuma sauran ilmoma gabaki ɗaya?
Yawwa. Shi Alƙur'ani. Mu ba mu fara komai sai mutum ya samu Ƙur'ani, sai wanda bai bi fitirar gidan ba. Akwai wanda ba su bi ba. Amma in dai mutum ya yi rayuwa irin yadda babanmu mahaifinmu yake so, to sai ya samu Ƙur'ani.
Ya salam.
Ko mu'amala ma za ka ga yana sakin jiki ya mu'amala da shi. In ba haka ba za ka ga mu'amalan kawai ka zo a ɗan baka abun da kake buƙata ne, amma ba irin abota sosai. Yanzu ni ina cikin Mafi kusan abokan babana.
Ya salam.
Tare da ya yi wurin shekara 100.
Ya Allah.
Saboda Ƙur'ani.
Allah ya ƙara malam lafiya.
Gwargwadon yadda kake da Ƙur'ani, gwargwadon yadda yake son ka. Gwargwadon yadda alaƙarka take da shi. Ka gani? Saboda haka, in za mu yi magana akan abun da ya shafi ni shakhsiyata, a bayan Alƙur'ani, sai kuma ban san lokacin ba shi ma. Shi mahaifina sai ya ja ni tare da shi. Muka karanta duk littafi a dunƙule kenan. Duk littafin da ake karantawa abun da ya shafi lugha, muka karanta, na hadisi muka karanta, na fiqhu muka karanta, nahwu da duk gab komai. Ba littafin da ban karanta shi daga farkonsa har ƙarshensa a hannunsa ba.
Ya salam.
Abu na farko kenan. Abu na biyu, ya haɗa ni da abokansa, malamai.
Na'am.
Na je wurinsu, na musu hidima. Na musu hidima sosai kuma na kuma yi, amma abun da ya fi nuna mana shine mu fi kula da ɓangaren amfanuwa da tarbiyyarsu ba karatunsu ba. Saboda haka neman albarkarsu da yi musu hidima da koyan akhlaq nasu. Galibin abun da muka fi kula da shi kenan a wannan ɓangaren. To kuma dai, cikin rahmar Allah Ta'ala, duk wanda na je wurin nasa, cikin malaman wanda suna da ɗumbin yawa da yawa sosai.
Na'am.
Wasu a nan, wasu a wajen Najeriya. Ya bani wato wani kyauta ta iliminsa, zaɓaɓɓen iliminsa. Ni ban san wani malami na wanda bai ware ni da wani kyauta na iliminsa wanda yake cewa zan so kai ka gaje ni akan wannan ilimin.
Ya salam. Ya salam. Masha Allah.
Mahaifina min wannan gatan. Kuma da yake an ɗora ni akan wannan hanyar, ni zatin kaina ni kuma na ɗora na ƙara da wasu malaman ma wanda ba shi, ba su da sanayya ta haka da haka
da shi kenan.
So, in za a yi magana kan abin da ya shafi wannan, to shi ma na yi.
To amma duk da haka aramma, a karatun zamani misali, akwai shi? In akwai shi, ya aka alaƙanta shi da rayuwar karatun Alƙur'ani?
To, karatun zamani, alhamdulillah, ni legal practitioner ne.
Masha Allah.
Amma shi wannan abun gaba ɗaya dai abu ne na duniya gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
Haka yake ni a zuciyata, haka na gani. So in zan faɗi sirata ban cika ni ambatar shi ba gaskiya. So shi ina tunanin daga cikin competitions da na me kenan sunan shi?
Gasa kenan.
Gasa kenan da na yi, abun nan tun ina yaro. Akwai wani wuri British Council da ake da shi a Kano, wurin hanyar gidan sarki ne wurin da.
Na'am.
Akwai lokacin da aka zo wani program. Asali lokacin da aka fara wani gasa na spelling bee. To, ni dai na shiga gasan kuma ni ne na ɗaya a Najeriya a lokacin.
Ya salam, ya salam.
Shi kuma wannan karatun, Allah ya sani ban san ma ya aka yi na yi shi ba. Wallahi ban sani ba.
To aramma, ko akwai ɓangaren karantar da boko kenan duk da haka a cikin gida da kuma makaranta gabaki ɗaya da tsangaya?
Bai ma yarda da shi ba. Boko? Ai baka isa ba. A baka isa ba.
Ya salam.
A baka isa
To amma ya san kuma har lokacin da ka je kai spelling bee?
Bai sani ba kuma
wanda yake da alaƙa da turanci karan kanshi da kalmomin turanci.
Bai sani ba kuma bai yarda ba.
Ya salam.
Ni ma ban ɗauke shi wani gasan ba. Kawai abu ne na wasa kawai. Kawai ka je kana ta faɗan kalmomi kaza da kaza, shi kenan ka ci gasa. To daga lokacin ne Turawan suka Muka yi abota da su sosai. Kuma dalilin wannan ɗin muka je inda muka je a matsayin wakilin Turancin kuma.
Ya salam.
Inda muka je shi ma kuma na yi na ɗaya dai still. Ba muka bar Najeriya muka je inda muka je kuma shi ma na yi na ɗaya.
Ina kenan aka je, akramakallah?
A'a, ba zan faɗa ba nan gaskiya. Ba zan faɗa ba. So haka, to shi boko na yi, amma ban taɓa kallonsa sama da yanda mahaifina ke kallonsa ba. Kawai wani abu ne dai na kuma cikin rahmar Allah sai ya sa yanzu ba abinci na ma a cikinsa.
Ya salam.
In ka ga na je abun da ya shafi kotu ko wani abu, kawai taimako na je yi. Ni duk abun da ya shafi kotu kawai sai dai in je in taimaka wa mutane. Ba wai cin abinci ne. So shi, to boko an yi, har masters na yi a international law.
Ya salam. Masha Allah.
Na boko, kuma law ɗin zallan boko ne, ni ba abun da ya shafi Islamiyya ba. So duk abun da za a yi, to shi ne wannan abu ne.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Ina ga shirinmu na podcast Alaramma ga masu bibiyan mu a nan zai dasa aya, musamman waɗanda suke sauraron mu kuma suke kallon mu a channel ɗinmu na YouTube AD Plus Hausa, da kuma waɗanda ke bibiyan mu a manhajojin sauraron sauti irin su Apple da kuma Spotify, sannan da kuma masu bibiyan mu a musamman dandali ko shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook da su Instagram da Twitter da sauran ire-iren su, da kuma waɗanda ke bibiyan mu kuma suke kallon mu a tasha ta Africa TV 3 da kuma sauraron mu a Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM. A nan nake cewa za mu dasa aya, babu ne rage sai godiya ga babban baƙonmu, Alaramma kuma Sheikh, sannan kuma barista duka gabaki ɗaya, Malam Alaramma Abdulhadi, Sheikh Barnoma Abu Jinan. Allah Ubangiji ya saka da alheri. A nan nake cewa Alaramma, sai wani lokaci idan Allah ya kai mu. Allah Ubangiji ya kai mu, ku ci gaba da kasancewa da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.